الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin muzakararmu na littafin Riyadu Salihin, har ila yau muna cikin babu tahrimin zulmi wal amru bi raddil mazalimi, babin da yake magana akan harrama zalunci da kuma maida haƙƙoƙi zuwa masu ita. Mun isa hadisi na Abi Umama, wanda yake cewa: wa an Abi Umamata Iyas ibn Tha'labata al-Harithi radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه فقد أوجب الله له النار وحرم عليه الجنة. فقال رجل: وإن كان شيئا يسيرا يا رسول الله؟ فقال: وإن قضيبا من أراك. رواه مسلم. An karɓo daga Abi Umama Iyas ibn Tha'labata al-Harithi, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه فقد أوجب الله له النار. Duk wanda ya yanki haƙƙi na wani ɗan uwansa musulmi da rantsuwansa cewa wannan abun nasa ne alhali ba nasa ba, faqad awjaba Allahu lahu nara. Hakika Allah ya wajabta wuta akan wannan mutumin. Wa harrama alaihi aljanna, kuma Allah ya haramta masa shiga aljanna. Faqala rajulun, sai wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: wa in kana shay'an yasiran ya Rasulullah, ya manzon Allah, ko da abu ɗan kaɗan yake, ko da guntun abu ne, ko da kaɗan yake, ko da ƙarancin wannan abun yake, ya Rasulullah. Faqala: wa in qadiban min arakin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da su, i, ko da itace ne na aswaki, ko da dan abu kamar itace ne na aswaki, yana iya zamo sanadin mutum ya fada cikin wuta kuma a haramta mishi aljanna idan ya kasance haƙƙi na wani ne ya danne, Allah yana iya hukunta shi da wannan. To a nan malamai da suke magana suka ce wannan ba wai ana nufin kawai musulmi ba, ko da arne ne daga yake cikin zimma na musulmai, yake ƙarƙashin daula na musulmai, yake cikin musulmai wanda ya ba su amana kuma sun amshe ta, shi ma idan mutum musulmi ya taɓa haƙƙinsa, wannan hukuncin yana iya sauka a kan shi. Suka ce domin shi mafhumul mukhalafa baya a wajen gargaɗi, a wajen gargaɗi to ba a خياطا فما فوقه كان غلولا يأتي به يوم القيامة. فقام إليه رجل أسود من الأنصار كأني أنظر إليه، فقال: يا رسول الله، اقبل عني عملك. قال: وما لك؟ قال: سمعتك تقول كذا وكذا. قال: وأنا أقوله الآن: من استعملناه على عمل فليجيء بقليله وكثيره، فما أوتي منه أخذ وما نهي عنه انتهى. رواه مسلم. Uday bin Umaira Al-Kanadi radiyallahu anhu ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, man ista'malnahu minkum ala amalin, duk wanda muka naɗa shi akan wani aiki, kowane irin aiki yake, sawa'un karɓan zakka ne, sawa'un wilaya ce aka aje shi akan wani gari, ko kuma an aje shi akan wasu jama'a, ko kuma an naɗa shi kan wani abu da ya shafi irin jagorci na ko da fita filin daga ne, duk dai abun da aka naɗa shi ɗin nan, idan ya kasance a kan shi wannan abun, ya ce fakatamana mikhyatan fama fawqa, sai ya ɓoye mana abu da yake daidai da allura, fama fawqahu, da abun da ya ɗara haka, kana ghululan ya'ti bihi yawmal qiyama, zai zamo masa cikin gululi gobe ran kiyama kenan, zai zo da wannan abun, duk abun da ya ɗauka, kama da abun da yake girman allura zuwa sama da haka. Faqama ilaihi rajulun aswadu min al-ansar, sai wani daga cikin Ansarawa, baƙin mutum, ya tashi. Arrawi a nan yana cewa ka anni anzuru ilaihi, kamar ina kallonsa lokacin da ya tashi ya nufi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me ya ce da ya iso? Faqala ya Rasulullah, iqbal anni amalaka. Sai ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, iqbal anni amalaka, ka sawwaka mini, ka karɓi aikinka da ka naɗa ni a kai. Sai ya ce da shi, wa malaka, me sa ba ka so ka karɓi wannan aikin? Me sa ka janye kake neman na sauke ka daga abun da na naɗa ka a kai? Qala sami'tuka taqulu kaza wa kaza. Ai na ji ka ya Rasulullahi, kana ce duk wanda aka naɗa shi akan aiki, in ya ɗauki ya zo da duk abun da aka naɗa shi da shi a kai, in ya ɗauki abu da yake misali ko da allura ne da abun da ya ɗara haka, ran gobe kiyama sai ya fiddo da wannan abun, sai ya zo da shi, sai ya miyar da wannan haƙƙi da yake ba nasa ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, wa ana aquluhu al'an, man ista'malnahu ala amalin falyaji'a bi qalilihi wa kathirihi. Ya ce ina mai ƙara maimaita hakan, ina mai ƙara maimaita faɗin hakan, man ista'malnahu, duk wanda muka naɗa shi akan wani aiki, falyaji'a bi qalilihi wa kathirihi, ya zo da duk wani abin da ya shafi wannan aikin, kaɗan ɗinsa da yawansa, ƙanƙaninsa da babbansa, gabaki ɗaya ya zo da shi. Fama utiya minhu, duk abin da aka bashi daga wannan abin da ya zo da shi, to nasa ne, haƙƙinsa ne, tun da an ɗauka an basa bayan ya zo da shi kenan fa. Akhadha, ya karɓa. Wama nuhiya anhu intaha, abun da kuma aka hane sa daga shi, abun da bai iso shi ba daga cikin abun da ya zo da shi ɗin nan, to ba nasa ba ne, ya bari. Intaha, wato ya ƙyale duk abun da aka hana shi daga cikin wannan abu. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan. Wannan yana nuna mana girman amana. Duk wani abun da ya shiga hannunka na amana, to fa lalle lalle ka yi ƙoƙari ka maida shi, ka zo da shi a yadda ake buƙatansa. Ba a wasa da amana. A nan cikin wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko da allura ne da yake ba haƙƙi ba ne na mutum, idan mutum ya yi hululi wajen ɗaukanta, wajen da'awan cewa wannan abun nasa ne, to fa lalle lalle ran gobe kiyama sai ya zo da shi. To banda amana da ya shafi magana, banda amana da ya shafi haƙƙi, akwai amana da ya shafi magana na baki, akwai amana da ya shafi kallo, akwai amana da ya shafi shaida, akwai amana da ya shafi janibobi da yawa wanda mutane suna ga wannan bai kai ya kawo ba. To ƙanƙancin wannan kada mutum ya zata cewa ba zai iya zama masa cikas ran gobe kiyama ba. Lalle, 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 idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana misali da ɗoke allura tana iya zama sanadiyan wato mutum ya masifantu da masifa irin na ya zo da ita ran gobe kiyama, to lalle, lalle babu kaɗan cikin lamarin Allah. Doka da Allah ya aje mutum kada ya yi wasa da shi ko da kaɗan ne. Rawahu Muslim. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: لما كان يوم خيبر أقبل نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: فلان شهيد وفلان شهيد، حتى مروا على رجل فقالوا: فلان شهيد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: كلا، إني رأيته في النار في بردة غلها أو عباءة. رواه مسلم. Cikin wannan hadisin da Sayyidina Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya karbo, yana cewa, lamma kana yawmu Khaybara. Khaybar ta zo a shekara na 6 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ta kasance ne bayan zuwan manzo sallallahu alaihi wasallama daga Al-Hudaybiyya. A nan manzon Allah, Sayyidina Umar bin Al-Khattab ya karɓo cewa a yayin da ranan Khaybara, an je Khaybara, aqbala nafarun min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai wasu jama'a daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka taho. Idan an ce nafarun a larabce, su ne adadi da ba su wuce 3 zuwa 10 ba. Suka taho, faƙalu fulanun shahid, sai su kalli wannan an kashe shi cikin wannan yaƙi da aka fita fi sabilillahi nan, sai su ce wannan shahidi yake. Wa fulanun shahid, wannan ma shahidi yake. Hatta marru ala rajulin faqalu, har lokacin da suka wuce ta kan wani, faqalu fulanun shahid, sai suka ce wane, ai shi ma ya yi shahada, ya samu shahada, shahidi yake. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama kalla. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da su, a'a, inni ra'aituhu fin nari fi burdatin aw aba'atin, fi burdatin ghallaha aw aba'a. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da su kalla. Na farko dai da aka ce shahidi ne, bai ce musu ko ƙala ba. Na biyu ma da aka ce masa shahidi ne, bai furta komi ba. Na uku da aka ce shahidi ne, ya ce kalla, ya ce a'a, wannan na ƙarshe da kuka ce shi ma shahidi ne, ba shahidi yake ba. Ni na gan shi cikin wuta. Akan me? Akan wata bargo ko kuma baregani da ya ɗauka, ko kuma aba'a da ya yi hululi da ita wanda ba ta daga haƙƙinsa, ya ɗauke ta, ya ɓoye ta, ya ajiye ta tamkar nasa ne. Saboda sanadin wannan ya rasa wannan shahada, duk da falalan girman shahada a filin daga, amma da yake ya yi hululi, Allah bai ba sa ladan wannan ba, kuma ya cire sa daga cikin jerin shuhada'u. Rawahu Muslim. Wa an Abi Qatada al-Harith ibn Rib'i. Kan mu wuce dai, kowaye ya san shahada yadda take, kuma kowaye ya san ka kasance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya take. Bare ma a ce ka kasance cikin al'ummansa da Allah ya ce a kanta, Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Yace ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. To ana so mumini yayi ƙoƙari wannan shaida da Allah yayi wa wannan al'umman, yayi ƙoƙari ya ci moriyanta, yayi ƙoƙari ya ci ribanta da shaidan da aka yi wa wannan al'umman. Mun kasance khairu umma da me? Da khairu khalqillah, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To lalle in kana so wannan abun ya shafe ka, ka kasance mai koyi da shi. Mun kasance khairu umma saboda mun kasance menene? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Kuna umurni da kyakkyawa kuma kuna hani daga mummuna. Idan wannan siffan ta faɗi daga kai, to ka fita daga wannan al'umma. Saboda haka kada ka rudu cewa kai kana cikin khaira ummatin ukhrijat linnas, alhali ɗabi'unka da tafiyanka da ayyukanka yayi hannun riga da irin tafiyan khairu ummatin ukhrijat linnas. Saboda haka dole ne ka ɗauki irin wannan tafiyan tam kan ka samu tsira. Shi yasa wani da ya zo ya ce wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina so na kasance tare da kai ya Rasulullahi a ran gobe kiyama, ina son aljanna, ina so lahira na ta yi kyau. Me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi? A'inni biha alaiha bi kathrati sujud. Saboda haka dole ne mutum idan ya kasance yana biɗan wani abu, kada ya manta da sharuɗa da suke da alaƙa da ita. Kaga ya fita filin daga, amma ya manta cewa sharuɗa na umarni da kyakkyawa aiki da ita, sharuɗa na hani da mummuna kuma barin duk abin da Allah ya hana yana nan tattare da shi a cikin wannan halin da yake, ya sa ya yi hasaran babban ni'ima da take jiran waɗanda suke tare da shi sun samu, shi kuma ya rasa ta. Saboda haka kada mu manta duk abu da za mu yi na alheri yana nan ɗaure da wasu sharuɗa. Ibada ko na shekara 1000 ne za ka yi, tana ɗaure da sharuɗa na ka ɗaure ta da ikhlasi. Ko ba haka ba? Muddin babu ikhlasi tattare da ita, ayyukan nan za su tafi haba'an manthura. Haka zalika duk wani aiki da za ka yi. Kuma idan muka duba ayoyi na Alkur'ani mai girma, sau da yawa za mu samu misalai makamanta hakan. Ko ba haka ba? Allah yana cewa me a cikin Qur'ani? Inna lanansuru rusulana, ya ce me? Walladina amanu. Musulmai suna jiran wannan nasarar nan, amma alkawarin da aka yi a nan masuwa aka yi? An yi wa masu imani ne, ba wa wanda suka musulunta ba. Bi ma'ana musulmai ba da su ake ba, ana maganan na gaba da su wanda suke kan menene? Gaba ta imani. Saboda haka ba kowane abu ba ne da za ka ji na wasu albishir yana tare da kai ko yana kusa da kai, wannan abun nan in ka duba da ido na basira za ka ga tana kulle da wasu sharuɗa. Saboda haka a yi hankali wajen wato tabbatar da abu bisa kan sharuɗanta da ta zo daga wajen Allah da manzonsa. Wa an Abi Qatada, rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan. Wa an Abi Qatada Al-Harith bin Rib'i radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu qama fihim فذكر لهم أن الجهاد في سبيل الله والإيمان بالله أفضل الأعمال. فقام رجل فقال: يا رسول الله، أرأيت إن قتلت في سبيل الله تكفر عني خطاياي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، إن قتلت في سبيل الله وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف قلت؟ قال: أرأيت إن قتلت في سبيل الله أتكفر عني خطاياي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر إلا الدين، فإن جبريل قال لي ذلك. رواه مسلم. Abi Qatada Al-Harith bin Rabi'i radiyallahu anhu ya karbo daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa annahu qama fihim, cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a cikinsu. Fa dhakara lahum anna al-jihad fi sabilillah, sai ya ambace musu cewa yaƙi cikin tafarkin Allah da kuma al'imanu billahi, da imani da Allah, ba da gaskiya da Allah, hakikanin imani da Allah, afdalul a'mal, su ne mafificin ayyuka. Faƙama rajulun faƙala, sai wani daga cikin mutane da suke cikin wannan majalisin ya tashi ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ara'aita in qutiltu fi sabilillahi tukaffaru anni khataayaya? Ba ni labari, shin idan an kashe ni a yaƙi cikin tafarkin Allah, shin wannan zai kankare zunubaina gabaki ɗaya? Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, na'am, in qutilta fi sabilillah wa anta sabirun muhtasibun muqbilun ghayra mudbir. Sai manzo ya ce masa, eh, na'am, idan an kashe ka cikin yaƙi a tafarkin Allah, wa anta sabirun, alhalin kana mai juriya, tsantsan haƙuri, muhtasibun, kana alhalin kana mai neman lada wajen Allah, muqbilun ghaira mudbirin, alhalin kana mai fuskantan abokan gaba, ba wai kana halin wato gudowa daga su ba, lalle za ka samu wannan aljanna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, kaifa qulta, ya tambayan naka take? Sai ya ƙara maimaitawa ya ce, ara'aita in qutiltu fi sabilillah, idan an kashe, fa inna Jibrila qala na Sahih Muslim ya ce a lokacin ne Jibril ya ƙara masa wannan. A lokacin da farko ai an san shi da ya bayar shi ne ta takaita a wajen wa anta sabirun muhtasibun muqbil ghaira mudbir. Sai an san shi ta biyu kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ya ƙara illa dain, sai bashi ne kadai ba za kankare ta ba. Wato bashi haƙƙi ne na mutum, kuma haƙƙin mutum dole ne sai an maida ta, muddin bai yafe ba, idan ba a maida ta ba, to lalle lalle yana nan akan mutum, ko da a lahira ne sai ya biya wannan. Shine al-Imam Muslim a nan yake cewa a lokacin ne Sayyidina Jibril ya zo ya ƙara wannan ɗinnan. Wannan hadisin yana nuna cewa babu makawa, bashi dole ne sai an biya ta. Bashi ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya tsare mu daga ita, kuma Allah ya cire mu daga ita, kuma Allah ya sa lokacin da za mu sadu da Ubangijinmu duk wani haƙƙi na bashi duk an biya sa, albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma hadisin nan yana nuna cewa ba a kankare bashi. Idan dai abu yana nan bashi ne, to lalle lalle sai an biya ta. In ba biya ta ba kuwa cikas ne ran gobe kiyama. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون من المفلس من أمتي؟ من يأتي من المفلس؟ قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. فقال: إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة، ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا، وضرب هذا فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضي ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. رواه مسلم. Abi Huraira ya karɓo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Atadruna manil muflis?" Al-muflis dai a sanin sahabbai a lokacin shine wanda bayi da shi, wanda bayi da dirhami ko dinari. Shine suka ba wa manzo sallallahu alaihi wasallama, ya ce da su: "Wane ne al-muflis?" Sai suka ba wa manzo sallallahu alaihi wasallama ansa daidai da sanin su. Suka ce: "Al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'a lahu." Suka ce al-muflis a cikinmu, idan an ambaci ko kuma an ce wane muflisi yake, to shine wanda bayi da dirhami ko kuma bayi da kaya. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na'am. Almata' shine abun da mutane za su yi amfani da shi ko ya yake. Ina fata an gane. Ma yantafi'u bihi min urudi dunya qaliluha wa kathiruha, duk abun da zai yi amfani da shi dai na amfanin rayuwar da yau da kullum, kaɗan ɗin shi da yawan shi, duka dai mata' ne. To sahabbai suka ce al-muflis shine wanda bayi da dirhami, wato bayi da kuɗi, dukiya da muka sani na saya da siyarwa, kuma bayi da wani abu na duniya wanda zai yi amfani da shi na rayuwan shi, wato dai ka ce talaka kawai, ka ƙyale a haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, ba wannan ba ne al-muflis. Ya ce al-muflis a cikin al'ummata shine man ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin, shine wanda zai zo ran gobe kiyama da sallah da azumi da zakka. Wani irin sallah da azumi da zakka? Shi fa sallah da azumi da zakka da ake magana ba wai sallah karab karab ko kuma azumi karab karab ko kuma zakka yadda dai ake yin ta, an karɓa ko ba a karɓa ba, Allah kaɗai ya sani. Ana maganan karɓaɓɓu ne wanda sun samu shiga a wajen Allah. Allah ya amshe su, ya zo da waɗannan. Wa ya'ti, ya zo, wa qad shatama haza, ya zagi wannan. Wa qadhafa haza, ya qadhafci wannan da abun da ba ɗabi'ansa ba ne, ba halinsa ba. Wa akala mala haza, kuma ya ci daga dukiyan wannan. Wa safaka dama haza, ya zub da jinin wannan. Wa daraba haza, kuma ya bugi wannan. Ba lalle ba ne a ce duka wannan abubuwan nan mutum ya yi sa. Mutum kada ya ji ya tsira lokacin da ya ji an ce wa safaka dama haza, ya zub da jinin wannan, ya ce a ce ashe ni bana ciki. La, kana iya yin ɗaya ma ta cuce ka, kuma ta halakar da kai, kuma ta sa ka hasara ran gobe kiyama. Ya ce wa daraba haza, ya bugi wannan. Fa yu'ta hadha min hasanatihi, a ɗauki ladodinsa da ya yi su da ayyukansa da aka karɓe su na sallah, zakka, azumi a nan duniya, a ɗauki ladodinsa a biya wannan mutumin nan haƙƙinsa na cin zarafinsa nan duniya, sawa'un zagi yake, ƙazafi yake, ko zub da jini ne, ko kuma bugu ne, ko kuma almundahana ne, ko kuma zagi ne, ko kuma munafurci ne, ga su nan dai. Wa hadha min hasanatihi, a baiwa wancan ma daga ladansa. Fa in faniyat, idan wannan lada, dukiya da yake da shi na lada a can lahira ya ƙare, ya ce qabla an yaqdiya, ko kuma qabla an yaqdiya ma alaihi, kamun ya biya abun da yake kansa na haƙƙi na zalunci da yayi a nan duniya, ya ce ukhidha min khatayahum fa turihat alaihi, an ɗauki daga zunubai da suka yi an lafta mishi, saboda bayi da lada da zai biya su, bayi da lada da zai biya mutane. Fa turihat alaihi, aka lafta mishi, thumma turiha fin nari, bayansa aka jefa sa cikin wuta. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito haka. Kamar yadda rayuwarmu yake a nan duniya, a can lahira, a nan duniya kana iya haɗuwa da mutum wanda zai ce maka ba zan taɓa biyan ka ba, ba zan taɓa yafe maka ba. To a lahira ma yana faruwa.
Sai ka sadu da mutum a gaban Allah, a zo za a hukunta ku, ya ce wallahi shi ba zai yafe maka ba, sai dai a biya ka, sai dai a biya sa. Zai ce ba zai yarda ba, haƙƙinsa dai a bayar. To kaga mutum ya yi hattara, kada ya zata cewa wahalan duniya, wahalan lahira tana da sauƙi. Babu sauƙi cikin wahalan can. Kamar yadda kai kana buƙatan shafa'a, kana buƙatan tsira, waɗanda za ka haɗu da su a can fa su ma suna buƙatan me? Su ma suna buƙatan su ci nasara, suna buƙatan su tsallake. To lokacin da suke ƙishirwan su sami su tsallake, kuma babu abun tsallakewa a can, lada ne abun tsallakewa, to idonsu yana kan duk wanda ya yi musu ba daɗi a nan duniya, domin su samu abun da za su tsallake, su samu abun da za su tsira da shi a can lahira. Ta yiwu ma wanda za ka haɗu da shi a can ya zo ya tsaya ya ce yana da haƙƙi a kanka, ta yiwu ba ka taɓa ganinsa a nan duniya ba. Wato idan aka aje maka shi, za ka yi mamakin ma ka ji yana neman haƙƙi daga gare ka. Misali, a cikin zamaninmu nan, sai ka ga mutum yana magana, yana zagin wani wanda ƙarni kusan uku ne ma yake tsakaninsu, wato shekaru kusan 300 yana tsakaninsu. Za ka ji yana zaginsa, yana sukansa. Me ya yi zafi? Saboda bai san darajan ayyuka da yake yi na alheri ba. Idan mumini ya san darajan ayyukansa na alheri, ai zai gane cewa idan yana taɓe-taɓe ba ma kanshi yake ba, ma wasu yake ajiya, yake tanadi a can lahira su mora, shi kuma ya tashi a jirgin babu. Saboda haka dole ne mutum ya yi taka tsantsan, ya gane yanayin tafiyan, ya gane cewa Allah baya so a taɓa bayinsa. Wani ma kana cikin mota ne, ya zo ya ruga da gudu, shi yana cikin wani hali da baka san me yasa yake cikin wannan halin har ya ruga, ka kusan ka kaɗe shi. Da baka samu ka kaɗe shi ba, ka ce alhamdulillah. A maimakon ka ce alhamdulillah, sai ka ce ka duba wannan dabban. Mala'iku kuma sun rubuta ta. To kaga in ya nemi haƙƙinsa kan wannan kaliman, ran gobe kiyama kaga ba daɗi. Raguwa ne babba. Kuma a ce kai ka zo tsira, kana buƙatan lada biyu ne, ka same ta kenan, sai ya ɓullo maka. Wannan lada biyun shi ma ya ƙwace ta, kaga akwai matsala ko? To Allah ya tsare mu. Allah ya sa mu tsira. Allah ya kiyaye mu. Allah ya mana gafara akan duk wani abun da muka yi ba daidai ba. Kuma Allah ya sa mu iya da yanda za mu tafi da bayin Allah. وعن أم سلمة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما أنا بشر وإنكم تختصمون، وإنكم تختصمون إلي، ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض، فأقضي له بنحو ما أسمع، فمن قضيت له بحق أخيه فإنما أقطع له قطعة من النار. متفق عليه. ألحن أي أعلم. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wannan hadisi da Ummu Salama ta karɓo daga gare sa, Allah ya ƙara mata yarda, tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su: "Innama ana basharun, haƙiƙa ni mutum ne, wa innakum takhtasimuna ilayya, kuma ku za ku zo domin in muku hukunci tsakaninku kan abin da ya wakana tsakaninku. Wa la'alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd. Zai yiwu lokacin da kuka zo wani ya kasance yana da kaifin baki, yana da fasahar magana, yana da irin nasa dabaru, sai ya kafa hujjoji da dalili fiye da wanda yake da gaskiya ɗin ma. Fa aqdiya lahu bi nahwi ma asma, sai in yi hukunci tsakaninku bisa magana ko kuma bisa abin da ya iso ni na maganganu da kuka kawo. Faman qadaitu lahu bi haqqi akhihi, wanda na yi hukunci wanda na yi masa hukunci kuma da haƙƙin ɗan uwansa, wato na masa hukunci alhali magana ce da dabaru da kaifin bayani da fasahar da ya yi amfani da ita, sai na yi hukuncin cewa wannan abun nasa ne ko kuma na ba da haƙƙin da ba nasa ba mashi, fa inna ma aqta'u, kuma shi ya san haka, fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nari, to fa ya sani cewa na yanke masa yanki ne daga wuta, kuma shi ya ɓaro ta makansa. Muttafaqun alaihi. Alhanu ay a'lamu. To kaga yanayin yadda mutane suke kenan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To kaga a zamanin nan ko azimun lamarin yake, Allah ya kiyashe mu. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama lan yazala almu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman, rawahu al-Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin wannan hadisin da Abdullah Ibn Umar ya karbo daga gare sa yana cewa lan yazala almu'min, mu'mini bai gushe ba a cikin yalwa daga addininsa, ma lam yusib daman haraman, muddin bai taba ko kuma bai zubda jini haramun ba, wato muddin bai zubda jinin wani dan uwansa mumini ba, muddin bai zubda jini ba. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. A taƙaice shi zubda jini wani nau'i ne na zalunci da yake yanke ƙaunar rahama daga wanda ya aikata shi. Wanda ya aikata shi duk girman rahama da ake cewa wa rahmati wasi'at kulla shay, to wannan masifa ce da kansa, bisa wani hadisi da Abi Huraira ya rawaito shi, wato idan bai tuba ba. Kuma shi haƙƙi an sani akwai hukunci tsakanin mutum da mutum ran gobe kiyama, akwai hukunci tsakanin shi mutum da wanda aka yi wannan abu, wato wanda suke da haƙƙi akan wannan jinin. A cikin wani hadisi Sayyidina Abi Huraira ya rawaito shi marfu'an, yana cewa man a'ana ala qatli mu'minin walau bi shatri kalimatin laqiya Allah maktuban baina ainihi ayisun min rahmatillahi. Abi Huraira cikin wannan hadisin yana ba da labarin cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce dukan wanda ya taimaka wajen kashe wani mutum mumini walau bi shatri kalimatin, koda da rabin kalima ne, laqiya Allah maktuban baina ainihi, zai hadu, wato zai gamu da Allah subhanahu wa ta'ala alhali a gaban idon shi, a goshinsa an rubuta cewa ayisun min rahmatillahi, wato yankakke daga ƙauna na samin rahaman Allah kenan. Ayisun min rahmatillahi, wato an nesantar da shi daga rahaman Allah. To akwai fitina da ta wuce wannan? Ko da da kalima aka ce, wato wannan zai shiga a cikinta ka ziga ne, wannan zai shiga a cikinta ko da ka roƙi Allah ne wane ya mutu, wannan zai shiga a cikinta ko da ka yi tsafi ne, wannan zai shiga a cikinta ko da ka fura wutan fitina ne har ya zo ya zama abun halaka. To wannan duk za su shiga daga cikin wannan. Wa an Khawlata binti Amir al-Ansariyya wa hiya imra'atu Hamza radiyallahu anha قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن رجالا يتخوضون فيما لله بغير حق فلهم النار يوم القيامة. An karbo daga Khawla binti Amirin al-Ansariya, kuma ita mata ce ga Hamza baffan manzo sallallahu alaihi wa sallama, sananne ne, mashhuri yake. Ghazwatu Uhud, duk wanda ya ji labarinta sai kunnensa ta jiyo masa, ko kuma sai ya ji labarin Sayyidina Hamza, Allah ya kara masa yarda. Ana ziyartan wajensu a Uhud a Madina. Idan mutane sun je Madina, har yanzu waje ne na ziyara, waje ne na ganin ayoyin Allah da kuma wato ziyaran shi baffa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda rasuwansa ya manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi bakin ciki matuka lokacin da kafirai suka kashe Sayyidina Hamza. Tana rawaitowa Daga manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bighairi haqqin falahumun naru yawmal qiyama. Hakika wasu mazajen suna kutsewa ko kuma suna tasarrufi cikin dukiya na Allah, wato duk wani abu da yake haƙƙi na mutane ne, to dukiya ne na Allah da ya ajiye doka kada a ƙetare, kada a shiga cikin wannan. Falahumun naru yawmal qiyama, lalle wuta ta tabbata a kansu ran gobe kiyama. Mun zo ƙarshen babin, kuma mun ji hadisai yadda suke nuna girman zalunci, yadda suke ba da gargaɗi akan hakan, yadda manzo sallallahu alaihi wasallama yake gargaɗi kan gargaɗi, har ma wani sa'in za a ga manzo sallallahu alaihi wasallama ana cikin zaune, in ya ga wani abu da ya shafi zalunci zai miƙe ya musu khutba arida akan wannan abun da ya wakana na zalunci. To dai ne wanda yana zama wa mutum shamaki na samun rahaman Allah, kuma yana kai mutum ga wutan jahannama, kuma yana hana mutum shiga aljanna. Allah ya kiyashe mu, ya sa mu tsira, kuma ya kiyaye mu daga fitintunun wannan. Akwai shaiɗan, akwai duniya, akwai son zuciya. To Allah ya shiga tsakaninmu da wannan gabaki ɗaya, ya sa mu daga bayin Allah ne wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance musu limami dare da rana, cikin duhu da haske, cikin batini da zahiri. Innahu ta'ala sami'un mujib. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.